رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. A darasi da muke karanta littafin Muktasar Sahih Muslim mai suna At-Tajrid Sarih, a bayan mun ɗan yi hutu, gashi mun dawo, za mu ɗora a Kitabul Juma'a. Za mu tashi darasi na 97. Babin da muka kwana shine babul khutba alal minbar, babul khutbati alal minbar, babin da yake bayanin yin huɗuba akan minbari. Mun karanta hadisi na farko, shine hadisin Sahal ibn Sa'ad. Muna gabatar da karatu wannan masallaci na Usama ibn Zaid a nan Tal'udu a birnin Kano. Malam ya ce babul khutbati alal minbari, babin da yake bayanin yin huɗuba akan minbari. Ma'ana yana bayani cewa in za a yi huɗuba, za a yi ne akan minbari. Ga hadisai guda biyu da malam ya kawo a wannan babi. Hadisi na farko, hadisin Sahal ibn Sa'ad. Yace hadisu Sahal ibn Sa'ad fi amri al-minbar taqaddam. Wannan hadisi ya gabata a baya, an ambace shi. Wa dhikru salati alaihi, an ambace cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi sallah akan minbari. Wa ruju'ihi al-qahqara, lokacin da yayi sallah akan minbari yana dawowa da baya da baya, sai ya sauka ƙasa, sai yayi sujjada. Sannan in ya zai miƙe kuma, sai in ya tashi, sai kuma ya ƙara takawa, sai ya hau minbari din. Wa zada fi hadhihi riwaya, a wannan riwaya yake cewa falamma faraga aqbala ala nasi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah, sai ya juya ya fuskanci mutane. Fa kala, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innama sana'tu hadha lita'tammu bi, na yi haka ne dan ku yi koyi da ni, wa lita'allamu salati, kuma ku koyi sallata, wa sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗi wannan a ƙarshe. Muka ce malam ya kawo wannan hadisi ne dan ya nuna cewa manzo Allah ya yi sallah akan me? Akan minbari kenan. A cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai minbari, akwai minbari wanda ya hau kai domin ya koya wa sahabbai ko kuma al'ummarsa yadda ya kamata su yi sallah. Ya hau kan minbari saboda wanda suke ƙasa za su iya hango shi a can sama, ta yadda duk abin da ya yi za su iya fahimta su kwaikwaya. Shi yasa malam ya kawo wannan hadisi a wannan babi na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah akan minbari. Sannan kuma malami suke cewa ya nuna kenan ya babu laifi a koya wa mutane sallah a aikace, ko da ko akan minbari ne, in ba su iya ba dan su koya ko kuma su gane in akwai abin da suke kurakurai a ciki. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, hadisi na biyu, hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce kana jiz'un yaqumu ilaihi nabi alaihi salatu wassalam. Akwai wani jiz'a, ma'ana wani an ce kututturen dabino. Don ka ce kututture gajere kenan yankaki, amma a nan kamar yadda za mu gani malamai suna cewa a'a, wato wani ginshiki ne wanda aka kafa a masallaci, wanda daga jikin itaciyar dabino aka saru wannan, aka kafa shi a cikin masallaci. To kana nabi sallallahu alaihi wasallama yaqumu ilaihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana jingina zuwa gare shi. Falamma wudhi'a lahu al-minbar, lokacin da aka kira manzon Allah minbari, ma'ana aka sassaka minbari, sami'na lil jiz'i mithla aswatil ishari. Sahabin ya ce sai muka ji shi wannan itaciya ta dabino din, wato tana yin wani kuka, mithla aswatil ishar, misalin wato murya ta taguwa idan ta yi ciki ta yi nauyi, takan yi wani kuka, ake jin wannan alamar nisawa ko nishi. Hatta nazala nabi sallallahu alaihi wasallama fa wada'a yadahu alaihi, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauko daga kan mimbarin da aka yi masa lokacin ba a ɗauke wannan dabinan, abin nan, itaciyar dabinan ba. Sai manzon Allah ya dora hannunsa akai akan wannan itaciyar dabino din, sannan sai yi shiru. Wannan hadisi na biyu ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a yi masa mimbari yakan jingina a jikin wannan itaciyar dabino da aka sara aka kafa a cikin masallaci, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake jingina in zai huɗu ba. Sai daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi masa mimbari, aka kuma sassaka mimbari. Wata mata tana da wani bawanta wanda yake kafinta, najjar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita arsil.
Unduri gulamaki an-najjar ya'mal li aw a'wadan ukallimu an-nas alaiha. Yace duba ki kira wannan bawan naki wanda yake mai aikin kafinta ya zo ya sassaka min a awadan wasu itatuwa, ma'ana ya haɗa wani abin da zan hau kai, ukallimun nasa alaiha, da zan riƙa yi mutane jawabi a kai. To shine sai aka sassaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan mimbari din. Wannan ya nuna cewa an dai ana yin huɗuba a masallaci, to mustahabbi ne a yi me a samar da mimbari wanda liman zai riƙa hawa domin yayi huɗuba akan wannan mimbari. Kuma hikimarsa shine saboda wanda yake sama ya ɗan ɗara wanda ke ƙasa, to zai fi sauraron jawabinsa, zai ɗaga kai yana kallo shi daga can inda yake, kuma zai fi ba da hankali fiye da a ce a ƙasa yake, fiye da a ce a ƙasa yake. Saboda haka a wannan mimbari an yi shi ne daga baya, amma da farko ba shi ba ne a masallacin. Da aka kera mimbarin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hawa kai. Malamai suna cewa za a je mimbari inda yake wajen mihrabi, can gaban inda liman yake a tsayawa, kusa da wajen za a aje, kuma zai hau kai ne don yayi jawabi, mutane suna jin jawabin, domin kamar yadda aka bayyana cewa in yana sama to za a fi ba da kulawa wajen sauraron abin da yake faɗa, muryarsa za ta fi isa zuwa ga ragowar masallata, tunda a lokacin babu abin isar da sauti, abin da liman yake faɗa iya wanda yake galibi masallaci shine zai iya ji. Sannan malamai sun ce wannan mimbari na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da matattakala guda uku ne. Haka ake so mimbari, kada yayi tsayi da yawa, kada yayi tsayi da yawa. Sunna ne ya zama yana da matattakala guda uku. Sai dai yanzu na ga wasu abin nan a gini suke mimbarin, sai gan can liman a kololuwa akan bene, sai ka wuyanka sai ya ɗanyi abin nan in kana kallon liman yana huɗu ba, saboda yayi maka nisa. To musahabi ne in ji malamai kada a yi mimbari ya irin wannan kololuwa can sama. Wasu gini suke yi a jikin bangon masallaci a sama, sai ya zamo kafin mutum ya hango liman sai ya ɗaga kansa sosai, kuma wannan kaga ba haka ya kamata ba, kar ya yi tsayi da yawa. To wannan hadisi da malam ya kawo, kamar yadda muka faɗa, yana bayani ne game da mimbari da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma yake hawa yayi huɗu ba akai. Saboda haka mustahabbi ne in ana da masallacin juma'a ayi mimbari. Sannan ba wai na juma'a kadai ba, har na idi ma. In za a yi hudubar idi ya kamata a yi me? A aje mimbari da liman zai hau ya yi huduba. Kuma hukuncin da ake a mimbarin juma'a shi ake a mimbarin idi. Ina malam Ikrima, yana waje ne ko bai zo ba? Da muka zo huduba wannan idin sai na ga babu kujera, sai suka ɗauka, sai na ce to watakila sun mai da sallar abin nan huɗu abin nan idi ba irin ta juma'a ba ce. Amma ai huduba ta shari'a irin wannan khutbatain ake yi, kamar yadda za mu gani huduba biyu ce, kuma ana so a zauna tsakanin hudubar. To kuma ba a sama liman kujera ba, to ya zai in yayi huduba yana so ya yi ya zauna tukuna ya kuma tashi kamar yadda yake sunna a cikin huduba. To kaga ana so ya zamo akwai inda liman zai zauna, sannan in ya zauna zama na tsakiya kenan, tunda ana so a yi huduba biyu ne, sai kuma ya tashi ya karasa hudubar da zai yi. Babi na gaba ya ce bab al-khutbatu qa'iman, babin da yake bayani ce ana huduba ne a tsaye. Huduba ana yin ta a tsaye ta juma'a, hakanan ta idi, hakanan ta istisqa, roƙon ruwa da makamantansu. An Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, ya ka hadisi guda ɗaya daga Abdullah dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Qala Abdullah dan Umar ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yakhutubu qa'iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kana. Malamai suka ce kana ɗin nan yana nuna wato maimaituwar abin, ya kasance haka yake yi, yana huɗuba qa'iman a tsaye, thumma yaq'ud sannan ya zauna, thumma yaqum sannan ya miƙe, kama taf'aluna al'ana, irin yadda limamin ku suke yanzu. Haka manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam, haka ne sunna. Idan liman zai huɗuba zai yi a tsaye, sannan kuma in yayi rabi sai ya zauna ya ƙarashe, ko kuma in yayi wani shauti na huɗuba din wani yanki kuma sai ya zauna, sannan ya tashi ya ƙarashe raguwar huɗubar. Wannan shine sunna a huɗuba ga dukkan wanda zai huɗuba ta juma'a.
Ko kuma ta idi da makamantansu. A wannan hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, kafin shi mun karanta wannan hadith aljiza ko hadisin da yake magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana huduba a jikin wannan icen dabino. Akwai mas'alar da muka ce za mu magana akai ba mu yi ba, shine mas'alar yin huduba da riƙe ko dai sandar baka, kaus kenan, ko wata sanda misali da za a riƙe yayin huduba. Wasu ma suka riƙe takobi ne. So malamai sun yi magana akan wannan cewa liman ya dogara da wani abu yayin huduba, mai hukuncinsa? A wannan sun tafi a kauli guda biyu, ma'ana magana biyu aka samu daga malamai. Magana ta farko cewa dogara da sanda ko sandar baka ko kuma takobi yayin huduba, wannan abu ne wanda yake mustahabbi, abu ne wanda yake mustahabbi. Shine mazhaba ta jamhur, ma'ana mafi yawan malamai daga Malikiya da Shafi'iyya da kuma Hanabila. Imamu Malik a cikin Mudawwana an rawaito yana cewa wa dhalika mimma yustahabbu lil a'immati ashabil manabir. Irin wannan ana so ga limamai masu hawa minbari, an yakhutubu yawm al-juma'a wa ma'ahum al-isi, an za su huɗu ba ranar juma'a su riƙe sanda, yatawakka'una alaiha fi qiyamihim, da za su riƙe yayin da suke tsaye. Wa huwa alladhi ra'ayna, ya ce abin da muka gani a garin mu kenan. Ina ne garin su? Madina. Wa sami'na, kuma abin da muka ji malamai suna faɗa kenan, cewa liman zai yi huɗu ba yayi me? Ya riƙe sanda, ya tawakka'u alaiha. Malai ce wa huwa al-mu'tamad fi kutub mutaakhiri al-malikiyya. Wannan magana kuma ita ce wacce 'yan malikiya mutaakhirin na baya-baya suka tafi a kanta, kuma za ka gani a rubuce a littattafansu irin Jawahir al-Ikilil, irin su Hashiyat da Suki, sun kawo wannan magana. Imam Shafi, Allah ya masa rahama, a rawaito yana cewa uhibbu li kulli man khataba an ya'tamida ala shay. Yace na so a ce duk wanda zai huɗuba ya riƙe wani abu ya dogara. Wato ya ce huɗuba, kaga bai keɓance juma'a ba, a wata kowace huɗuba yana ganin liman ya riƙe sanda. Kuma wannan ya faɗi wannan a cikin littafinsa Al'um, kuma shine mu'tamad al-madhhab ash-Shafi'i, shine abin da mazhabar Shafi'a suka tafi akai. A yan Hanbaliya su ma suna da magana littattafansu akan wannan, kamar yadda al-Buhuti ya faɗa a littafinsa Kashf al-Qina, kuma akwai shi a littafin Al-Insaf duk na mazhabar Hanbaliya. Yana cewa wa yusannu an ya'tamid ala sayf aw qaus aw asan, cewa mustahabbi ne ko sunna, yusannu ya ce shi al-Buhuti al-Hanbali, cewa wa yusannu, yana ganin ma sunna ce a dogara, ya'tamid liman ko kuma mai huɗu ya dogara ala sayf, a jikin wani, ya dogara da wani takobi, au qaus ko kuma sandar baka, wa asan ko wata sandar, bi ihda yadayhi, da ɗaya daga cikin hannayensa. Me yasa suka faɗi haka? Malai ce istadalla ashabu hadha alqawl bi anna al-ittika ala al-asa thabitun min fi'li alayhi salatu wassalam fi ahadith kathira. Wa ya tabbata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai da dama an rawaito yakan riƙe sanda, yakan riƙe sanda. Ga hadisin al-Hakam ibn Hazn cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qama yawm al-jum'a mutawakkilan ala asan aw qaws, hamidallah wa asna alaihi, hadisin Abu Dawud, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi huɗu ba ranar juma'a ya riƙe sanda, ya ba Allah, ya yabo ga Allah, sannan ya yi huɗu ba. Imam Nawawi, wannan hadisin Imam Abu Dawud ne. Imam Nawawi a littafinsa Al-Majmu' ya ce hadisi ne hasan, kamar yadda Malam Albani, Allah ya musu rahama, duka suka ce hadisi ne hasan. To kaga kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba riƙe mai sanda. Saboda haka shi suka dogara cewa liman ya riƙe sanda in yana huɗu ba. Amma akwai wani kauli na biyu, wani ra'ayin da malamai suka ce a yin hakan ba buƙata, sai dai in akwai larura, ba dole a riƙe ba, sunna ba ne a riƙe sanda. An gane ko? Bal ma makaruhi ne. Wannan ko mazhabar Hanafiya kenan, mazhabar Hanafiya kenan sun ce ma makaruhi ne mai huɗu ba ya riƙe sanda, ya riƙe sanda. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a littafin sa abin nan a littafin sa ya kawo bayani akan mas'alar, littafin Zadul Ma'ad kenan, ya kawo bayani akan mas'alar riƙe sanda yayin yin huɗuba. Sai ya ce Ibn al-Qayyim ya ce Azadul Ma'ad ya ce walam yakun ya'khudhu bi yadihi sayfan wala ghayrahu. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zai huɗu ba baya riƙe takobi ko kuma waninsa. Wa inna ma kana ya'tamidu ala qaus aw asan, yakan riƙe ba takobi ba, sandar baka ne, sanda ta baka wadda ake abin nan rataya mata tsirkiyar da ake harbi da ita, yakan riƙe aw asan ko wata sanda. Sai ya ce qabla an yattakhiza al-minbara, amma kafin a yi masa minbari. Wa kana fil harbi, amma a fagen yaƙi ya tamidu ala qaus, yakan riƙe in zai yi bayani ko ya huɗu ba, yakan riƙe sandar baka. Wa fil juma'a ya tamidu ala asan, a wajen sallar juma'a kuma yakan riƙe sanda. Sai ya ce walam yuhfaz anhu, ba a kiyaye ba, ma'ana ba a rawaito ba daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam annahu ya'tamada ala sayf, ya riƙe takobi wajen huɗu ba, ba a rawaito ba. Sai ya ce ma yadhunnu ba'd al-juhal, wani abin da wasu jahilai ke zato shi annahu kana ya'tamidu ala sayf da'iman, wai manzo Allah kullun yana dogaro da takobi. Wa anna dhalika ishara ila anna ad-dina kama bisayf, wai nuni ne zuwa ga addinin musulunci wai ya tsaya da kafafunsa ne da takobi da yaki. Yace fa min farti jahlihi, duk wanda ya wannan tunani yayi matakar jahilci. Fa innahu, domin yadda sha'anin yake, la yuhfaz anhu ba'da ittikhaz al-minbari annahu kana yalqahu bi sayf wala qaws. Tunda aka yi minbari ba a rawaito cewa ma'aikin Allah yana hawa minbari da sanda ba, ko da sandar baka ba, ko da takobi, wala ghairahu. Wala qabla ittikhazi annahu akhadha bi yadihi sayfan albatta, ba ma rawaito kafin a yi minbarin ya riƙe takobi ya jingina da shi ba, ma'ana ya dogara takobi. Wa inna ma kana ya'tamidu ala asan aw qaus, yakan riƙe ne ko sandar baka ko kuma wata sandar. Kenan me yake cewa kenan? Lokacin da aka riƙe sandar kafin a yi, amma bayan an yi minbari ya ce ba wata riwaya ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau minbarinsa da sanda. Ibn Uthaymeen Allah ya masa rahama da yake magana akan wannan mas'ala ya ce wa ya'tamidu ala sayf aw qaus aw asan, maganar wancan littafin na Hanbaliya da suka kawo cewa liman zai huɗu ba zai dogara da saif takobi ko qaus sandar baka ko asan wata sandar. Da ya zo jawabi akan wannan sharhi kenan sai ya ce ay yusannu an ya'tamida hal al khutbati ala sayf, ma'ana mai littafin ya ce sunna ne in liman zai huɗu ba ya dogara da takobi, ya riƙe takobi ya jingina da shi, au qaus ko sandar baka, au asan ko wata sandar. Sai ce wastadallu bi hadithin yurwa, sun kafa hujja akan wannan da hadisin da aka rawaito annabi sallallahu alaihi wasallama fi sihhatihi nazar, amma hadisin akwai abin dubawa game da ingancinsa, batun ce ya inganta akwai abin dubawa. Wa ala taqdiri sihhati, amma in ma muka ce ya inganta, inji Ibn Uthaymeen Allah masa rahama, sai ya ce qala Ibn al-Qayyim, sai ka wancan magana ta Zadu al-Ma'ad cewa Ibn Qayyim ya faɗa ya ce innahu lam yuhfaz an annabi sallallahu alaihi wasallam ba'da ittikhazihi al-minbar annahu tamada ala shay, bayan an yi masa minbari ba a rawaito cewa ya dogara da wani abu ba. Sai ya ce waju dhalik, dalilin wannan kuwa anna al-i'timada inma yakunu inda al-haja, yayin riƙe sandar a dogara da ita yayin buƙata ne. Fa in ihtaja al-khatib ila i'timad, idan limamin ya zama ko dai bai da lafiya mai hudubar ko kuma ya tsufa, dole sai ya riƙe wani abu, مثل أن يكون ضعيفا yana da rauni, yahtaj ila an ya'tamid ala asan, fa hadha sunna, babu laifi haka, لأن ذلك yu'inuhu ala al-qiyam alladhi huwa sunna. Tsayuwar kamar yadda za mu faɗa a wani kauli sunna ne liman ya tsaya, wani kauli kuma wajibi ne. To in tsayuwar sunna ce, kaga riƙe abin ma sunna ne domin tabbatar da mai wasila ce ila tsayuwar zuwa sunna din. Yace wa ma ana ala sunna fa huwa sunna, da abin da zai kai a tabbatar da sunna ya zama mai sunna. Amma idan lam yakun hunaka haja, amma in babu dalili ba buƙata, fala hajata ila haml al-asa, ba buƙata sai a riƙe wata sanda. Kaga yayi bayani ko kuma al-Albani Allah masa rahama shi ma ya a silsila da'ifa ya kawo wannan maganar, kuma wannan ya goyi baya cewa in akwai buƙata ana iya riƙe, an ba buƙata fa na'am sai a bari, tunda yanzu mumbarin ma ana yin sa da mariki ai, in akwai buƙata sai a riƙe mumbarin, ba sai an kara da, sai dai idan mumbarin an yi shi akasi irin wanda yake buɗaɗɗe babu madogara, to kaga wannan sai a riƙe sanda in akwai buƙata babu laifi, akwai buƙata babu laifi. To wannan shine mas'alar ta shafi riƙe sanda. Ina abin nan bawan Allah mai mamakin kiran sallah uku bai shigo ba ko?
Ya kamata ya ji ma riƙe sanda ya kamata, domin wataƙila bai san hujjar ya ce wasu na riƙe wasu ba sa riƙe, ko ba haka ba? Dan ya nuna mamakin sa da ya ji ana kiran sallah ya ta mamaki. To amma wataƙila dama shi irin wannan karatu ne zai sa a yi me a gane cewa ana kaza lokaci kaza, ga kuma dalilin da yasa ake yi, kamar bayani akan huɗuba da yadda ya kamata ta kasance. To amma in ba a yi karatu ba, babu yadda mutum zai gane me yasa wasu ke riƙe sanda, me yasa wasu ba sa riƙe. Yanzu kaji ai mazhaban nan uku duka sun taba akan ana iya me, wasu ma kamar Hanbaliya sun ce sunna ce, kuma sun kawo dalilin su, ko ba haka ba? Amma dai ga kuma bayanin da malamai suka akan cewa riƙe sanda in akwai buƙata babu laifi, in ba buƙata kuma shikenan. Kenan kaga mutum ya riƙe yana da me, yana da dalili, yana da dalili. In kuma bai riƙe ba ma yawa, to kaga sai ka karu ka gane duk inda ka je ka ga riƙe ka sai ka halarto wannan karatu. An kaga ba riƙe ba ma dai kana iya cewa eh ashe ga dalili, ko ba haka ba? Amma in baka je karatu ba ka ji wannan bayani sai dai kai ta mamaki, ka ce to abin mamaki ƙauyen mu da naje na ga an riƙe sanda kuma a birni, ko dai yan birni ne ba sa riƙe a irin saboda su irin mambarin su da kuma yanayin masallatan su. A'a, ba haka ba ne, ga dalilai an gaya maka. Babu al-khutba qa'iman, babin da yake bayani in za a yi huɗu ba za a yi ta ne a tsaye. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Umar Allah ya kara musu yadda, kale yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu qa'iman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na huɗu ba a tsaye, thumma yaq'ud thumma yaqumu, sannan ya zauna sannan ya miƙe, kama taf'aluna al'ana, kamar yadda kuke yi ko limaman ku suke yi a yanzu. Wannan hadisi yana mana bayani game da in kaga babin, kaga hadisin ya dace da abin da aka faɗa a babin ko cewa ana yin huɗuba ne a tsaye, domin haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai hadisin Jabir dan Abdullah da yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhutubu khutbataini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai huɗuba ne guda biyu, wa huwa qa'imun, yana tsaye, yafsilu bainahuma bijulus, yakan raba tsakani da zama, kamar dai da wannan hadisin ya faɗa. Zai miƙe yi sannan ya dan zauna yayi jawabi huɗuba, sannan ya dan zauna sannan ya miƙe ya karasa. Wannan hadisin Jabir, Imam Muslim ya rawaito shi. To saboda haka wannan hadisi in mun duba za mu ga yana mana bayani cewa wannan ita shine sunna a huɗuba. Shine na farko za a yi huɗuba sau nawa? Biyu. Biyu. Ma'ana za a raba huɗuba din, a raba ta tsakiya. Za a yi huɗuba a zauna sannan a sake tashi a yi a ƙare ta, ko ba haka ba? Sunna shine za a yi khutbatain. Yawwa, kuma wannan ba iya juma'a ba, an gane ko? A'a, har sallar idi ma huɗu ba biyu za a yi, ma'ana za a yi huɗu ba a zauna sannan a miƙe sannan a ƙarasa. Sai ce wa bihi qala jumhur al-fuqaha, wannan kuma shine ra'ayin jamhurin malamai, shine ra'ayin jamhur na malamai. To amma wasu malamai suka ce wannan yin huɗu ba biyu din, a yi ɗaya a zauna a ƙarasa, a miƙe a ƙarasa, wajibi ne. Wajibi ne. Me wajibi? Shine idan an bari huɗu ba ta yi ba, in ba haka aka yi ba. An gane ko? Wujub, cewa wajibatan, wannan huɗu ba biyun da ake yi liman yayi ya zauna ya saki miƙa ya ƙarasa, wajibi ne yin ta guda biyun nan. Wanda shine ra'ayi da aka rawaito daga Hassan al-Basri da Dawud al-Zahiri cewa Juma'a ba ta inganta sai da wannan huɗu ba guda biyu. Amma Abu Hanifa Allah ya masa rahama ya ce a'a, idan liman ya zo huɗu ba yayi guda ɗayar a jere kawai yayi huɗu ba ta yi, huɗu ba ta yi, kun bai zauna ba, sallar ta yi. Wanda suka ce, wasu ma suka ce sharaɗi ne, in ba a yi huɗuban nan guda biyu ma juma'ar ba ta inganta ba, kwata-kwata ba ta yi ba. To amma Imam Abu Hanifa ya ce a'a, in an yi huɗuba ko da ba a raba tsakani da zama ba, shikenan huɗuba ta yi, huɗuba ta yi. Ibnu Daqiq al-Eid Allah ya masa rahama da yake magana akan wannan mas'ala sai yake cewa a hujjar da masu wajabtawa suke kafa hujja da ita, ya ce fa in istadalla bi fi'li rasul alayhi salatu wassalam lahuma ma'a qawlihi sallu kama ra'aytumuni usalli fa fi dhalika nazar. Idan mutum ya ce zai kafa hujja ne akan cewa in ba yi huɗu ba biyu ba ranar juma'a sallah ba ta yi ba, sharadi ne, ya ce to sai dai ya kafa hujja da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin huɗu ba face kamar haka, yayi jawabi ya zauna sannan ya sake miƙewa yayi. Kaga kenan sun kafa hujja da me? Da aiki.
Da kuma faɗarsa sallu kama ra'aytumuni, ku yi sallah irin yadda ko ga nake sallah. Idan wannan ne hujjar su, inji Ibn Daqiq da Allah ya masa rahama, ya ce fa fi dhalika nazar, akwai abin dubawa. Domin me? Yace ya tawaqqaf ala an yakuna iqamatu al-khutbatayn dakhilan tahta kayfiyati salat. Kenan hudubar yanki ne na sallar. An gane ko? Ya zama yanki ne na sallar, kamar yadda in kai sallah mai raka'a biyu kai raka'a ɗaya, ta yi? Ba ta yi ba. Raka'a biyu. Sannan in kai sallah ba alwala, sallah ta yi? Sharaɗi ne yin alwala. To in ya zamo sun mai da shi sharaɗi, ya zamo kenan wani yanki ne na sallah ita huɗu ba. Amma in dai ba su mai da shi yankin sallah ba, suka ce huɗu ba daban sallar daban, to ba zai zama sharaɗi ba. Kun gane ai? In dai suka ce sharaɗi ne, to sun mai da huɗubar yanki ne na sallar. Amma in suka ce a'a, huɗuba daban sallah daban, to kun babu dalilin da za su ce sharaɗi ne in ba yi huɗuba ba sallah kuma ta juma'a ba ta yi ba. Shine San'ani yake cewa wa aqulu wa mujarraduhu la yadullu ala al-ijab. Aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mujarrad cewa yana yi baya nuna wajibci, baya nuna wajibci, sai dai in yayi umarni. Amma abin da za a ɗauka shine wannan sunna ne ko mustahabbi. Sai shi mai sharhi yake cewa qultu inna muwadhabati sallallahu alaihi wasallama ala al-khutbatayn منذ فرضت الجمعة إلى أن مات دال على أن تلك هي صفة الجمعة التي لا تصح إلا بها. Kaga shi ma ya tafi akan cewa in dai aka yi sallar juma'a ba yi huɗubar nan guda biyu ba, to ya ce gaskiya sallar juma'a ba za ta inganta ba, domin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi har ya koma zuwa ga Allah tunda ya fara yin juma'a. Kenan yin huɗuba biyun nan wajibi ne, rashin yin su yana abin nan bata juma'a. Dole in dai za a yi juma'a sai an yi huɗuban nan, in ba a yi ba kuma to ba a yi juma'a ba. Sannan sai yake cewa wannan hadisin yana nuna cewa kuma liman zai yi huɗuba ne a tsaye. A wancan mun faɗi cewa jumhur sun tafi akan cewa yin huɗuba biyun nan wajibi ne, khilafan li Abi Hanifa, shi yana gani ba sai an yi an zauna ba, in an yi sar guda ɗaya ma ta yi. An gane ko? Sabanin jumhur sun ce a'a, sai an yi wannan hutawar, sunna ne a raba tsakani. To amma mas'ala ta biyu a wannan shine yin huɗubar a tsaye. Me matsayin huɗubar a tsaye? To shine malamai suka ce ya nuna yin huɗubar a tsaye shi ma wajibi ne, domin har Allah ta'ala ma a cikin Alkur'ani abin da ya faɗa kenan, wata rakuka qa'iman, sun barka a tsaye kaiwa liman yayin da kake huɗuba, suka ji a kururuwa, shikenan kowa sai ya fita, sai ya bar liman qa'iman a tsaye. To kaga nan ya nuna cewa liman a tsaye ke yin huɗuba, kuma shine taken babin, shine taken babin. Ibn al-Munzir yake cewa alaihi amalu ahli al-ilmi min ulama al-amsar, duk malamai abin da suka tafi akai kenan, cewa za a yi huɗuba ne a tsaye. Sai ya ce wa nuqila an Abi Hanifa anna al-qiyam fi al-khutbati sunna wa laysa biwajib. Amma Imam Abu Hanifa ya ce a'a, yin huɗuba a tsaye sunna ne ba wajibi ba, sunna ne, sabanin ragowar malamai. Sai dai wasu malamai suka ce alal qadiri ne, akan wanda yake da, idan ya zama shugaban da yake huɗuba ko limamin da yake huɗuba shine limami jagoran masallacin, kuma ya ce sai ya huɗuba su alhali ba zai iya a tsaye ba, sai ya yi tami tunda yana da uzuri. Idan limami, kun san wasu limaman abin nan ne, mai ake cewa ne, a irin wannan masallacin ba daga kafa ne. Limami a masallacinsa ko ba da lafiya sai ya yi sallar, saboda shi ne liman. To kaga irin wannan, in ya zama shi ba wanda yake bayi da na'ibi, shi kadai shi yake sallarsa, to kaga idan bayi da lafiya ba zai iya huɗu ba a tsaye ba, sai yi ta a zaune, in ji wasu malamai.
Wai wani na'ibi shekara 30 bai taɓa yin sallah ba.
Normal ne ai, normal haka ake yi ai. Dama na'ibi ne. Kai ka taba ganin in gwamna ya ga dama baka ganin yanzu gwamnoni suna ba da ajiya ne ga abin na'ibansu? Wani gara? Ai tambayar ka nake. Gwamnoni da shugabannin ƙasa suke tafiya, lokacin da Buhari ya abin nan, so nawa ya ba da riko? A to ai saboda karkaje garin ba da riko kuwa, idan ya zama ya fi ka iya hudubar kuma jama'a suka karkata, kaga a ƙarshe sai a ce da Allah ka yi haƙuri, kaga an samu matsala. Saboda kar ma ka bashi ƙofar bare har a samu matsala. Ai hikimar kenan. Saboda haka in ya zama haka ne, to shikenan, Sai ya ja abinsa a zaune, in ji wasu malamai suka ce annal qiyam lil khutba shartun lil qadiri kasala, kamar yadda ake a sallah aka ce salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan, in ba za ka iya a tsaye ba sai ka yame. Amma dai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin huɗu ba a zaune ba. Ibn Abi Shayba ya fidda hadisi daga Tawus yake cewa khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'iman wa Abubakar wa Umar wa Uthman. Annabi sallallahu alaihi wasallama da halifofinsa guda huɗu, Abubakar da Uthman da Umar da Uthman da Ali, duk huɗu ba su a tsaye suke yi. Yace wa awwal man jalasa ala al-minbari Muawiya, farkon wanda ya fara zama Muawiya ne dan Abi Sufyan. Kuma an rawaito cewa shi ma ya uzuri yasa larura ya kasa yi a tsaye, sai yayi a zaune, sai yayi a zaune. To saboda haka dai yin huɗuba a tsaye wajibi ne, sai dai in me in akwai uzuri. Shi ma wasu malamai suka ce labas, ana iya yi a zaune, ana iya yi a zaune, wajibi ne, sai dai alal qadiri. Idan ya zama limamin da zai huɗuba lalle shi zai yi, kuma ya zamo bai da ikon yi a tsaye saboda larura, babu laifi sai yayi a zaune. Me dalili? Yace saboda lokacin da Muawiya yayi wannan akwai ragowar sahabbai da tabi'ai suna nan da yawa, kuma sun bi shi sallah, sun bi shi sallah. Da hudubar bata inganta ba da wannan, da ba za su bi shi sallah ba. Kuma da suka bi sallah ma yana nuna hudubar ba wajibi bace, ko ba haka ba? Dan da misali inda hudubar wajibi ce a sigar da waɗanda suka kafa hujja cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikinsa bai taba bari ba, ma'ana yana daga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba yin huduba a zaune ba. To kaga ga wani sahabi ya zaune kuma sahabbai sun bi shi da tabi'ai sallah. Kuma ya nuna da a ce zai yi hudubar sar guda ɗaya shi ma, kamar yadda Abu Hanifa ya faɗa, shi ma ɗin sallar ta yi, shi ma ɗin sallar ta yi. Kamar yadda na faɗa, malamai suna cewa zama tsakanin huɗu biyun nan sunna ce da liman ya kamata ya yi. Kuma ba a rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suna yin huɗu ba guda ɗaya ba sai sun zauna, shi yasa aka ce sunna ne, shi yasa aka ce sunna ne. To yaya miqdarin zaman yake, minti nawa ake yi? Malamai suka ce a'a, gwargwadon yadda zai nutsu ne kawai, ya shaƙi numfashi ko ya numfasa, sai kuma ya miƙe ya ƙarasa huɗubarsa. Haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Babi na gaba ya ce babu man qala fil khutbati ba'da thana amma ba'd, babin da yake bayanin cewa an ana huɗuba bayan an fara da yaban Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sai a ce amma ba'du kafin a yi me, a yi jawabin da ake so a yi. Wannan shine sunna a huɗuba, haka ya kamata a yi. An gane ko? Ma'ana in za a yi huɗuba yadda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallama shine da farko zai fara yabon Allah Tabaraka wa ta'ala. In yayi yabo ga Allah, ya girmama Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kamar shine mabudi kenan, sai ya ce amma ba'du, wato kamar ya gama da wannan ɓangaren, to kuma yanzu zai shiga ragowar bayani da zai yi a cikin wannan huɗuba. Suka ce ma'anan amma ba'd shine mahma yakun min shay, bayan haka, kamar da Hausa mu ce bayan haka, mahma yakun min shay, bayan duk abin da ya gabata, to kuma yanzu ga abin da zan gaya muku. To shine malam ya kawo hadisin Abdullahi Amru ibn Taghlib, ya ce an Amr ibn Taghlib radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi malin aw bi sabyin. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo masa dukiya ko an kawo masa bayi, fa qasamahu, sai ya raba su, fa ata rijalan wa taraka rijala, sai ya zaɓi wasu mutane ya ba su, ya bar wasu mutane. Fa balagahu, sai labari ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annal ladina taraka atabu, waɗanda ba a ba su ba sun nuna ƙorafi, sun nuna damuwa, sun yi magana. Fa hamidallah, sai manzon Allah ya yi huɗu ba, sai ya ce fa hamidallah, sai iya ba Allah, thumma asna alaihi, wa Allah godiya, iya ba Allah, thumma qala, sannan sai ya ce amma ba'du, bayan haka, fa wallahi, na rantse da Allah, inni la utir rajula wa ad'u rajul, nakan ba wa mutum dukiya In ƙyale wani. Wallazi adaw ahabbu ilayya min alladhi atait ko uti, wanda ban bawa ba shi na fi so fiye da wanda na bawa. Walakin sai dai uti aqwaman, ina ba wasu mutane ne dukiyar, lima ara fi qulubihim min aljazai wal hala, saboda na fahimci a zuciyarsu akwai raki da kuma wato korafi. Gashi sun musulunta kuma suna da damuwa na rashin dukiya, sai in ba su domin in kwantar musu da hankali. Wa akilu aqwaman ila ma ja'ala Allah fi qulubihim min al-ghina wal khair, wasu kuma ina ƙyale su in mai da al'amarin su ga Allah. Dan me? Saboda na fahimci Allah ya sanya musu wadatar zuci da alkhairi a zuci, dan ba a ba su ba, ba abin da zai musu, imanin su yana nan daram. Wa'ancan kuwa in ba a ba su ba za su imanin zai iya rawa. Fihim Amr ibn Taghlib, daga waɗanda Allah ya yi musu wadatar zuci masu kyan zuciya akwai Amr dan Taghlib, shine ya rawaito mana hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya be shi, ya ce yana daga cikin waɗanda Allah ya sanya musu wadatar zuci kuma akwai alheri a cikin zuciyarsu. Wannan hadisi malam ya kane domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya huɗu ba, ya ce amma to wace huɗu ba aka yi? Ba juma'a bace. Ha? Ba idi ba ne, ba juma'a bace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan yi huɗu ba a munasabat, a dalilai in wani abu ya faru. Shi yasa wasu malamai suka ce a nan ai ba a gaya mana cewa hudubar bi yake yi ba, ya zauna ya tashi ya zauna ba. A'a, yakan yi jawabi ne in wani abu ya faru. Kaga nan in ka duba hadisin cewa yayi bayan an yi wannan rabiya din da labari ya zo gare shi sai yayi me? Sai yayi huɗuba. Fa balaghahu, da labari ya kai gare shi, fa hamidallah. Kaga a nan ya takaita mana. A wata riwaya yake cewa sai manzon Allah ya hau minbari sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba, yayi huɗuba. Sannan sai ya faɗi wannan jawabin da ya faɗa. To wannan ya nuna cewa huɗuba ba iya ta me bace, ba ta juma'a ko ta idi ba, a'a dalili yakan sa a yi huɗuba. In an zo sallar istisqa, roƙon ruwa, ana yin wa'azi. Wasu sun ce ba huɗuba bace a wajen wa'azi ne, haka suka ce, amma dai sigarta ta huɗuba ce. Tunda huɗuba ma'ana in ka ce mecece, shine wannan abin da muka karanta, shine a yabi Allah, a yi masa godiya, sannan kuma sai a yi masa jinjina, a ce amma ba'du, a yi jawabi. Kaga sai aka ce fa khataba, yayi huɗuba. Kenan kaga sura ta huɗuba shine dai wannan da muka gani. An gane ko? Sai yayi jawabi, ya gabatar da wannan jawabi. Wannan yake nuna cewa idan akwai wata munasaba, wani abu in ya faru, za a yi me? Za a yi jawabi. Kuma kar ka manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi a masallaci yake nashi jawabin, a masallaci yake, a masallaci yake. Kuma wannan an kawo dukiya ne daga Bahrain da aka kawo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba dukiyar kamar yadda shi mai hadisin yake ba mu labari, shine Amru dan Taglib. Da manzo Allah ya raba sai ba wasu mutane, wasu kuma sai ya ƙyale su. To shine da ya ji labari cewa wanda aka ƙyale sun nuna damuwa, shine yayi wannan huɗuba din. Sannan a cikin jawabin sai bayan ya yabi Allah, ya yi masa godiya, sai ce amma ba'du. Kenan haka yake huɗubar sa dama, shi haka yake huɗubar sa. Kuma wannan yana nuna cewa taimaka masu raunin imani yana da kyau. An gane ku? Karkace a ba ruwana, in su karata kawai, in sun ga dama wasu ba, a'a, kar ka yi haka. Ka taimaka duk wanda kake ganin in ka taimake shi imani zai karu, saboda wataƙila yana da wani rauni, ka taimaka masa, ko ba haka ba, dan ya samu ƙarfin riƙe addini, ko ba haka ba. Wani wataƙila saboda yanayi ba zai samu kulawa da addini da ya kamata ba, yana cikin wani yanayi, amma in ka taimake shi ya samu istiqama, wataƙila zai tsaya akan addini. Kaga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lura da waɗannan mutane waɗanda suke masu raunin imani, ya ba su mai dukiya mai yawa, ya ba su dukiya mai yawa. Wanda kuma yake ganin dama su suna da imani sai yana da ƙarfi, sai ya ƙyale su, sai ya ƙyale su. Muka ce malam ya ka hadisin ne saboda manzo Allah ya yi huɗuba kuma ya ce amma ba'du. Hadisi na gaba na Abi Humaid as-Sa'idi, hadisin Abu Humaid as-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Qama ashiyatan ba'da as-salati fatashahhada wa athna 'ala Allah bima huwa ahlu, thumma qala amma ba'du. Nan ma huɗu ba ce da aka yi ta akan wani dalili. Kaga nan sai ce ashiyatan, da yammaci. Ashiya ko dai sallar la'asar, kai ko azahar ma ko la'asar, manzo Allah ya wannan huɗuba, ko sallar azahar ko la'asar. Me ya faru? Hadisin Ibnu al-Lutbiyya shine wannan da malam ya kashi a taƙaice, hadisin Abu Humaid da Sa'idi da ya ba mu labari cewa Ibnu al-Lutbiyya. Malam Muhammad, ka tana hadisin? Ai mun karanta ana. Ya manta Malam Muhammad. Malam Awwal fa, hadisin Ibnu al-Lutbiyya, ka tana hadisin Ibnu al-Lutbiyya? Hadisi ne mashhuri, ana gaya ma zaka ci na ko taba ji, amma yanzu ka manta, Malam Awwal. To babu wanda ya tuna. Yan waje fa, hadisin Ibn al-Lutbiyya na man sani hadisin Jamil, hadisin mai karɓo zakka, wanda aka aika shi da shi ya karɓo zakka, da ya kasa ya ce ga naku nan, wannan kuma kyauta aka bani. Amma lawal, baka taba jin hadisin ba? Haji ya ce ba ɗaya ba biyu, amma ya man to dan me zaka barta wala Awal? Eh, to gobe zan tambaye ka. Ibn Lutbiya, manzo Allah ya aika da shi sai ya karɓo zakka, da ya dawo sai ce hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya, ga wanda aka ce naku na hukuma, wannan kuma kyauta aka bani. Sai manzo Allah take sai ya hau minbari yayi huduba, ya ce bayan ya yabi Allah, yayi wato yayi tashahhada, ma'ana ya ce innal hamdalillah kenan, wa ashhadu an la ilaha illa, yayi wannan gabatarwa da yake. An gane ko me ake ce gabatarwa ma? Khutbatul haja. Eh, wanda in zai yi jawabi yakan fara da shi. Bayan yayi sai ya ce amma ba'du, bayan haka ya ce fa inni asta'milu ar-rajula minkum, ta yaya zan aiki mutum sako na hukuma, mutum daga cikin ku ya je kuma idamin ya ce wannan naku ne, wannan kuma kyauta aka bani, ya zauna a gidan iyayen shi mana ya gani in za a kama kyautar. Saboda haka sai manzo Allah ya huɗu ba mai zafi. Wannan shi ake cewa a cikin babin da malamai suke bayani ko me ake cewa da shi ma, Malam Muhammad Nazir, me ake cewa da wannan? Tunda na san kai ma'aikaci ne na hukuma ko? To ga wannan hadisin na Ibn Lutbiya, manzo Allah ya ce mun aika da mutum kuma muna bashi albashi, amma kuma in ya je sai ya ce wannan naku ne aikin ku, wannan kuma kyauta aka bani. Sai manzo Allah ya ce dan me bai zauna a gidan iyayensa ba ya ga ko za a kawo masa. Sai malamai suka yi masa babi a littafai, suke cewa wannan babin me kenan? A'a, ba haka ba ne, ba rashawa suke cewa, hadiyatul ummal, kyauta da ake bawa, ko da yake ga wani ma'aikaci ma ku zani Malam Muhammad, kyautar ma'aikaci. Kai ma'aikaci ne sai a baka kyauta, ma'aikacin hukuma, ma'ana kayi aiki na hukuma ana biyan ka albashi. Bayan kayi wa mutum sai mutum ya baka wani abu ya ce to ga wannan lagoro ake cewa ko a nan. Ha? A'a, ai malamai ba su kira ta da haka, sai aka kai hadiyatul umma. Me hukuncin ta wannan? Sai a koma littattafai, musamman an rubuta littattafai akai, akwai littattafan malamai sun yi bayani me hukuncin halaccin wannan. To malamai sun yi bayani, ga dai abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Hukuma ta aike ka, in ba dan aikin hukuma ba za a biyo ka gida kai Malam Muhammad aka kama? Amma yanzu ba Malam Muhammad aka ba ba kenan, ofisa aka ba. To ofis din aka ba, ba kai ba. Dan da ba kai ba, inda kai ne Malam Muhammad ba za a ka ba gida ba. Kuma inda wani ne a madadi a ofis ɗin ku shi ya tafi, kai ba za a kama ba, shi za a ba. To wannan akwai matsala kenan. Saboda haka manzon Allah ya fusata matuƙa sallallahu alaihi wasallam, ya huɗu ba ya ce to a kiyayi Allah, duk wanda ya je karɓa abin da ya karɓa ya sani zai gamu da Allah, kuma zai amsa jawabi a gaban Allah. Saboda haka shine malamai suke ce hadiyatul Umar, kyauta da ake ba ma'aikata. To ga dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka isa ka zauna a gidanku mana, ba a matsayinka na ofisa ba, matsayinka na kawai farar hula ka gani. Ha kawai a zo unguwa na cewa ina wani, ce kyauta na ka masa, ana yi? A to kaga ba a yi, sai ofisa. To tunda ma'aikaci an biyo ka dan ofis ɗinka ne, to aikin ofis ɗin nan an baka ne ba dan Allah ba. Dan ranar da kai ritaya ko ka bar ofis ɗin ba za a kama ba. Kenan an kane dan dalili. Kuma wannan shine ya halakar da mutanen Najeriya, ma'aikata a Najeriya, kuma Allah ya mana afuwa baki ɗaya. Saboda haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin huɗu sai ya ce me?
Amma ba'du, da zai huɗu ba yayi wannan jawabi. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah ibn Abbas Allah ya kara musu yadda, kala ya ce sai da Nabi sallallahu alaihi wasallam al-minbara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari, wa kana akhir majlisin jalasahu, shine ƙarshen zaman da ya akan minbari sallallahu alaihi wasallam. Muta'attifan milhafa, ya lulluɓe kansa da wani mayafi babba alaman kibai a kafadinsa. Wa qad asaba ra'sahu bi asabatin dasima, yayi rawani da wani rawani mai duhu. Fa hamidallahu wa asna alaihi, yayi ba Allah, yayi wa Allah godiya. Thumma qala, sai ya ce ayyuhan nasu ilayya, ya ku mutane ku taho ku matso kusa da ni, saboda lokacin ba shi da lafiya. Ku matso, ku matso ku ji jawabin da zan yi. Wannan huduba wacce ce ita? Huduba ce ta munasaba, dalili yasa yake so ya huduba, amma ba ta juma'a bace, ba ta juma'a bace. Kenan idan za a yi wa'azi in a masallaci akwai minbari, babu laifi liman ya minbari yayi jawabi in akwai buƙatar haka. Kuma kar a manta hikimar minbarin domin sautin ya kai ga masu sauraro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan yayi wannan huduba ne domin yayi wani jawabi akan wata mas'ala. Yace ayyuhan nas ilayya, ku taho ku matso kusa da ni. Fadhabu ilayhi, sai aka yi yunkura, aka yi gaggawa, aka isa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun makala, sai huduba ya ce amma ba'du. Kaga kenan duk hudubar da zai sai ya ce me? Amma ba'du. Bayan ya yabi Allah, ya yi godiya gare sai ya ce amma ba'du. Sai ya ce fa inna hadha al-hayya min al-ansar, ina muku jawabi cewa waɗannan mutanen wato Ansarawa, yaqilluna wa yakthurun nasu, za a wayi gari za su zama ‘yan kaɗan, ragowar mutane kuma su yi yawa. Su waɗannan Ansarawa, duk mun san Ansarawa ko? Ansar. To za su adadinsu zai karanta, zai zama ɗan kaɗan, ragowar mutane kuma adadinsu zai ƙara, za su yi yawa. Faman waliya shay'an min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya jibinci wani jagoran cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fastata an yadurra fihi ahadan aw yanfa'a fihi, kuma ya samu matsayin da yake iya amfanar da wani ko ya cutar da shi. Wani matsayi kenan? Shugabanci. Wani iri shugabanci? Ai ya ce faman waliya shay'an, ka samu kaki na shurta, dan doka, ka samu abin da za ka yi amfanar da wani kuma ka yawa, ka zama alkali, shi ma ka sa rawanin da za ka iya, ka zama shugaba. To duk wanda ya samu wani matsayi, ya ce waliya shay'an min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama fastata an yadurra fi adan aw yanfa fihi adan falyaqbal min muhsinihim. To ina yi muku wasiya game da Ansarawa, ina yi muku wasiya game da ansara, ku al'umma da kuke sauraro na, domin za a waye gari ansar su zama ba su da yawa, ragowar mutane sun fi su yawa. To duk wanda Allah ya danka wata amana ta jagoranci ko wani, na'am, amana ta jagoranci, falyaqbal min muhsinihim, duk wanda yayi aikin alkhairi cikin mutanen ansar to ya karɓi wannan ya yabe shi akai, wa yatajawaz amusihim, in ya kuskure kuma yayi masa afwa, yayi tajawuzi ga kuskurensa, ma'ana kuskuren Ansarawa. Kenan yana wasiya game da me? Game da Ansarawa, domin ya ce za su zamo adadinsu kaɗan, ragowar mutane kuma su fi su yawa, alhali garin su ne asali aka zo aka tadda garinsu ne, amma za a waye gari kuma saboda ana zuwa jihadi, ana istishhad, wasu suna mutuwa suna yin shahada a filin daga, ko ba haka ba? Sannan kuma baki suna daga ko ina, ba ma Laraba kaɗai ba, daga baya ma da daular ta yi faɗi, ajamawa ma sun zama sun shiga musulunci. Saboda haka duk wanda kuma ya musulunta zai so a ce ya zauna a Madina, nan ne kuma matattarar ansar. Saboda haka za a waye gari su zama adadinsu ɗan kaɗan, kuma ana fita a tafi jihadi, ana ƙaura a bagari a je wani waje saboda wani dalili, sai a waye gari sun zama ‘yan kaɗan. To wannan ya nuna cewa su ansar ba su za su yi jagoranci ba kenan, dan da su za su yi jagoranci da ba a faɗi wannan ba. Yanzu wanda zai jagoranci ake masa mai wasiya dangane da kiyaye alfarmar ansar, domin mutane ne masu daraja. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba dan matsayin hijira ba da zan so a ce ina ɗaya daga cikin al'ansar.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba domin nuna falalar al-ansar, sannan da kuma nuna wasiya zuwa ga kyautata musu cewa koda an samu cewa sun yi kuskure to ayi tajawuzi, ma'ana ayi musu afuwa. Wannan yana nuna falalar al-ansar. Sannan kuma dama malam ya ka hadisi ne saboda me? Farawa da athana ala Allah thumma qawl amma ba'd. In za a yi huɗuba a yabi Allah, a yi masa godiya, sannan a jinjina Ubangiji, sannan a ce amma ba'du. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin da yake na gaibi ne, amma kuma ya faru. An waye gari in kana neman masu jinin ansar sai ka sha wahala, saboda sun zama yan kaɗan, ragowar mutane kuma sun fi su yawa. Kuma ya nuna cewa jagoranci ba a hannunsu zai kasance ba. Akwai fa'idoji da malamai suka kawo, Ibnu Hajar Allah ya masa rahama, kafin shi da Ibnu Rajab masu sharhin Bukhari Fathul Bari. Insha Allah za mu bari darasi na gaba sai mu karanta wannan fa'idar ƙarƙashin wannan hadisi, sannan kuma ko wannan hadisai na da muka karanta, sannan sai mu dora ragowar babuka. Na'am.
Allah, kamar abin da ya shafi shi faɗin amma ba'adu.
Na'am.
Ya shafi iya kutuba ne ko da
To shine fa'idar da nace za mu faɗa darasi na gaba insha Allah. Yana cikin fa'idar da lokaci yayi za mu faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.